你好，我是 Haris，我今天来帮你会说一点汉语。 Assalamu alaikum, a sunana Harisu Ahmad kamar yadda kuka sani. Yau na zo ne na taimake ku na koyar da ku harshen yaren China. Wato fassararsa shi ne kamar yadda ɗazun abin da na faɗa, 你好 wato ya kuke, 我今天 shi ne yau, na 我今天 wato shi ne yau, 来 wato na zo, 帮你 in taimake ku. Understand? 会说 ku iya faɗa. Understand? 说会说一点 ku iya faɗa abubuwa daga cikin harshen yaren China. Wato shi ne 一点汉语 wato language kenan. So kamar yadda kuka sani, na zo muku da wasu abubuwa ne yau da yawa wanda ya kamata ace mu tattauna a kai kuma in koyar da ku, ku fahimta kuma ku gane shi sosai. Kaman abubuwa da dama kwanakin baya na taɓa muku magana game da maganan country, wato maganan ƙasashe kenan, shi ne ake nufi da 国家. Ka ji an ce maka 国家 wato shi ne ana nufi da country kenan ko kuma ƙasa duk inda ma kake. So kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, za mu ci gaba da gudanar muku da wannan wato lesson wanda kuke ɗaukawa daga bakin Harisu Ahmad a cikin wannan channel mai suna Chinese Hausa TV Channel TV. Kamar yadda kuka sani abubuwa da yawa yau abubuwan mu ya tashi akan game da abubuwa ne da yawa kamar tambayoyi hakan nan, kamar kai daga ina kake, kamar wannan, kamar a sa misali kai daga ina kake, ko kuma wannan motan daga ina take, ko kuma wannan kuɗin ina ne, ko kuma abubuwa dai da yawa dai da dama, wannan motan daga ina, ko kuma kai ɗan ina, kai daga wane gari kake, ka zo yin meye da su sauransu. Duka gabaki ɗaya za mu yi ƙoƙari mu gani mun gudanar muku da su yadda za ku iya faɗa har ku iya creating wani sentence naku wanda za ku making sentence da shi, wanda za ku iya yin magana da shi da harshen yaren China. Masu sauraron mu, kamar yanzu a sa misali, kamar na faɗa muku nan baya wancan time, so mun yi magana da ku akan maganan 国家你在哪里国家人, 你在哪里国家人 wato kai ɗan wani ƙasa ne ko kuma kai ɗan wani country ne. So abin da ake nufi da 你在哪里国家人 ko kuma 你是哪里国家人 ko kuma 你在哪里国家人 duka gabaki ɗaya za ka iya amfani da shi ka yi magana kai ɗan wani ƙasa ne, duka yana amfani da abubuwa ne the same meaning kuma the same abun nan. So kamar yadda kuka sani, a sa misali yanzu haka, so kun ga wannan coke ne ai ko? So yanzu idan na ce wannan coke ne ko ba haka ba, so ina son in tambaya wannan coke ɗin daga wani ƙasa yake, so ya za ka ce? Shi coke da harshen yaren China shi ma coke ne ake kiran shi, ana kiran shi cola, cola wato shi ne ana nufi da coke kenan shi ne cola. Wato kamar yanzu kana son ka tambaya wannan coke ɗin daga wani ƙasa yake, so ya za ka yi? So za ka ce 这个 coke 是在哪里国家？这个 coke 是在哪里国家? Wato abin da ake nufi da wannan coke daga wani ƙasa yake shine 这个 coke 在哪里国家. So kamar a sa misali kai ma wani yana tambayan ka ko kuma Chinese yana tambayan ka 你在哪里国家人？你在哪里国家人? Kai ɗan wani ƙasa ne? Wato abin da ake nufi da 你在哪里 wato kai ɗan, ka gane, kai ɗan wani ƙasa, kai kuma kai ɗan ina ne. So abin da ake amfani da shi kenan 你在哪里国家人, kai ɗan wani ƙasa ne. So idan kana Najeriya ne, 我是 Najeriya 人, ni ɗan ƙasan Najeriya ne. Kamar yanzu ka ga wani mota hakan nan kana son ka siya, so kuma baka san daga product ɗin ina ne ba, kuma kai kana son ka sani. So za ka iya ce 这个车子, 车子 wato shine ana nufi da mota kenan. Mota shine 车子. 这个车子在哪里国家？这个车子在哪里国家? Wannan motan daga wani product ɗin wani ƙasa ne? 这个车子在哪里国家? Wannan motan daga wani ƙasa yake? So kamar a sa misali yanzu kamar ko kuma kaya hakan nan, Kaya shi ana kiran shi 衣服. Idan ka ji aka ce maka 衣服, wato shine kaya kenan, kayan sawa duka gabaki ɗaya. Wato kamar ka ga wani kaya ko kuma kana son a maka kayan, kuma kai baka san wannan kayan daga wani country ne ake buga wannan kayan ba, so za ka iya tambaya. So kamar yanzu duka the same question ne, so za ka iya amsawa. So kamar yanzu ka gani wannan, za ka ce 这个衣服. Idan ka ji an ce maka 衣服, wato shine riga kenan. 这个衣服在哪里国家？这个衣服在哪里国家? Wato abin da ake amfani da, abin da ake nufi da shi shine 这个衣服, wannan rigan, 在哪里国家, a wani ƙasa, a product ɗin wani ƙasa ne. Shine abin da ake nufi da 衣服. 这个衣服在哪里国家, wannan rigan daga product ɗin wani ƙasa ne. Shine 这个衣服在哪里国家. So kamar wando shi ma za ka iya ce 长裤. Idan ka ji an ce maka 长裤, wato shine ana nufi da wando kenan. 长 wato dogon wando, 长 wato dogo, understand, 裤 wato shine wando. So to idan ka haɗa gabaki ɗaya da harshen yaren China, shine zai baka 长裤. Idan ka ce 长裤, wato shine dogon wando kenan. So kamar yanzu ka ce 这个长裤在哪里国家, wannan wandon daga wani ƙasa yake? 这个长裤在哪里国家, wannan wandon daga wani ƙasa yake? So kamar kuma kana son ka ce guntun wando, idan kana son ka ce guntun wando, 短, 短, duk abin da ka ji aka ce maka 短 da harshen yaren China, 短 wato shine ƙarami kenan, abin da ya kankanta sosai shine 短. Kamar yanzu na ce a sa misali haka, in ce 这个 coat, 这个 coat 太短, 这个 coat 太短, wannan coat ya yi kankanta da yawa. Ka ji aka ce maka 太短, wato ya yi kankanta, abin da ya fi mafi kankanta sosai shine 短. So kamar yanzu a sa kana son ka haɗa gabaki ɗaya, kamar ɗazun na yi na gaya maka 裤 shine wando kenan, 长裤 dogon wando, 短裤 wato shine ƙaramin wando kenan, guntun wando. Abin da ake amfani da 短, 短 wato ƙarami, 短 ƙarami, 裤 wando, ƙaramin wando, 短裤 ƙaramin wando, 长裤 dogon wando. So abin da ake amfani da shi kenan. So za ka make a sentence, 这个短裤在哪里国家, wannan kayan, I mean wannan ƙaramin wando, wannan guntun wando daga wani country ne? Shine abin da ake amfani da shi kenan. 这个帽子, 帽子 wato shine hula kenan. Bari in gwada muku example. Wannan shine ake amfani, ake nufi da 帽子. Idan ka ce 帽子, 帽子 wato shine hula. 这个帽子在哪里国家？这个帽子在哪里国家? Wannan hula daga ina yake? Ko kuma wannan hula daga wani ƙasa yake? 这个手机, idan ka ji an ce maka 手机, 手机 wato waya kenan. 手, 手, 手 hannu. Understand? 机 kuma shine network, kamar abu da yake amfani da shi yake yawo a sama, shine 手机. 这个手机在哪里国家? Wannan wayan daga ina yake? 这个手机在哪里国家? Wannan wayan daga ina yake? So masu sauraron mu, mun kawo muku ƙarshen wannan lesson namu ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. A duk mai buƙatan kuma ya ƙara kallon lesson namu a wannan tasha, zai iya searching namu, wato ya searching Chinese Hausa TV Channel, zai gan mu a wannan tasha idan Allah ya so ya yarda. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku mana liking. Za ku iya rubuta comment, wato tambayoyi daga cikin comment naku, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun amsa muku su duka gabaki ɗaya idan Allah ya so ya yarda. 再见,